Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Where is the social distancing here?
Oh, no social distance at all.
Amma ba'ad, da Turanci za ko da Hausa? So a taƙaice, dan uwa muka zo muka binne a wurin, kuma mutuwa ta ɗauki ransa za ta dawo, kuma kowa daga cikinmu za ta ziyarce shi, ko ba daɗe ko ba jima, ba a tabbata a duniyar nan. Shi yasa Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ga an binne wani mutum kaman haka ana kuka, sai ya zo ya samu wanda suke janazan, sai yake ce musu: "Ya ikhwani, limithli hadha fa'iddu." Ya ku yan uwana, da kwatankwacin abin da kuke wa dan uwanku nan, to kowa ya tanadi, saboda yau an kawo ne, jiya an kawo ne, jibi an kawo ne, ka dai kai watakila akalla mutum 100 makabarta ko sama da haka. To akwai ranar da kuma mu za a kawo. Ba zai mu gama rayuwar duniya mu muna kawo wasu bara, akwai ranar da mu din za a kawo abun ne. To wannan bil hakika mutuwa wa'azi ne. Shi yasa cikin abubuwa da manzon Allah ranar Juma'a. Na biyu na daga cikin shahada, manzon Allah ya ce dukkan wanda annoba ta kashe shi, in dai mai imani ne, to yayi shahada ne. So bil hakika waɗannan abubuwa guda biyu manya ne. Na farko rasuwa Juma'a, na biyu rasuwa dalilin annoba shahada ne. Yasa Annabi yake cewa idan annoba ta zo, wanda ta ɗauki ransa in mai imani ne, ma min abdin yaqa'u fi ta'un fayamkuthu fi baladihi sabiran yahtasibu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu illa kana lahu mithlu ajri shahid. Duk wanda ta ɗauki rayuwarsa, ba a ce mutum yayi ganganci ya mutu ba, amma mutum ya ɗauki dukkan precautions da zai iya yi, ta zama sanadin rasuwarsa, to insha Allah ta'ala shahada.